A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma jagora da masu girma shugabanni 'yan kasuwa wanda kuka kawo mana ziyara a yau domin taya mu murna na samun wannan kujera da sauran al'umma, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci kuma ya nuna mana gaskiya yadda ta yi halinta. Kamar yadda jagora ya yi bayani, wannan lokaci ya zame mana lokaci na farin ciki. Kuma a wannan zaɓe da aka yi an samu ƙalubale kala-kala. Ya yi muku bayani irin abubuwan da muka shiga na yanda aka zo aka yi faɗi sakamako, amma kuma aka so a yi mana abubuwan da bai kamata ba. Cikin ikon Allah, wannan ɗan taliki ya jajirce, ya je a wannan guri ya kwana kamar yadda aka yi bayani, kuma ya zage wannan jiha tun da ya tashi da safe har washe gari bai yi bacci ba. Kuma mu ma dukkaninmu nan babu wanda ya bacci saboda shi jajircewar da ya yi, babu wanda ya tsaya ya nuna wani aiki wanda ba daidai ba. Ya zagaye da mu gari, kuma kamar yadda ya bayani, al'umma sun fito kwansu da kwarkwata. So da haka muna gode musu, muna gode muku. A ko a ku, kamar yadda ɗan uwa Baiwa ya yi magana, mun zauna da ku sau biyu kuma mun fahimci juna, kuma kun kawo mana ƙa'idoji wanda a take muka duba muka ga abin da in Allah ya ba mu iko za mu yi, ko muka gaya muku abubuwan da ba za mu iya ba. Amma babban abu dai shine alkawari da muka yi muku, za mu ba ku haɗin kai, za kuma mu yi duk abin da za mu yi domin mu tabbatar mun inganta harkar kasuwanci a jihar Kano. Ya mai girma, alkawari da muka ƙare musu shine su dai 'yan kasuwa ne, kuma akwai 'yan kasuwa a cikinmu wanda babu dare babu rana suke taimaka da su ake wannan aiki. Abin da muka gaya musu shine mu abin da muke so shine a samu haɗin kai, a samu fahimtar juna ta yadda yake kasuwanci zai bunƙasa a jihar Kano. So da haka na yi musu alkawari, kwamishina da zai fito da advisor daga cikin 'yan kasuwa za su fito domin mu samu hanya da za a danganta. Wa mai girma shugaba, na yi musu alkawari cewa dukkan abubuwa musamman na inganta rayuwarsu a kasuwanninsu, musamman tituna da fitilu da magudanan ruwa, waɗanda su ne abubuwan da suka addabe su, madatsun ruwa ko magudanan ruwa, an je an yi gine-gine na ba gaira babu dalili. Mun yi musu alkawari za mu duba wannan, kuma duk inda muka ga abin da ya kamata mu yi musu za mu yi musu. Saboda haka a ƙarshe, kamar yadda nake faɗa, ala kulli halin mun biyar yau ita ce yayin da shugaba ya magana, yayin da yake guri, muna yin matuƙar ƙoƙari mu tabbatar da cewa mu ma mun ba da irin wannan biyayya. Kuma ban cika son idan ya yi magana ni kuma a ce in tashi na yi bayani ba, domin wannan shine ƙarshen biyayya da nake ganin za mu yi mishi da inda ya kamata. Amma shi ya ba mu izini cewa na tashi na yi jawabi, shi ya sa na ɗan yi muku wannan. Muna gode muku ƙwarai da gaske, muna ba ku tabbacin cewa da ku da al'ummar jihar Kano, in Allah ya yarda, ba za mu ba ku kunya.